Fa turƙashi. Rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da shi a yanzu haka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, domin za ka ji a cikin rahotannin namu lamarin da muke ɗauke da su kamar haka. Bayan ƙorafe-ƙorafen ƙungiyar ECOWAS akan cewar ba a sanar da su a hukumance ba batun ficewar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ɗin ta tattalin raya arzikin ƙasar Afirka. Sai ga shi dai a yanzu haka an yi ta ta ƙare. Jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani sun tura da takarda a hukumance zuwa ga ƙungiyar ECOWAS ɗin. A don haka ne ma dai mutane a jamhuriyar Nijar suka samu damar tofa albarkacin bakin su, kamar yadda za ku ji a yanzu haka. 'Yan gwagwarmaya masu kishin jamhuriyar Nijar na ci gaba da warware ECOWAS ɗin tare da yi mata wankin babban bargo. Sai dai mai sauraro, kafin jin wannan batu, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
To jama'a, salamu alaikum. To jama'a, za ku gane mu cikin annashuwa, wato da farin ciki. To muna taya ƙungiyar ECOWAS ko ƙungiyar CEDEAO, muna taya su wato murna wato da takarda da muka ba su wato ta saki. Takardar da suke ta ƙorafi, suke cewa wato a hukumance ba communiqué ake yi ba, idan za a fita daga cikin wannan ƙungiyar wato ana rubuta takarda ta cewa mun sake su, wato sai mu ba su wannan takardai. To haka suka ce ake yi a hukumance. To yanzu mun rubuta mun ba su. To muna taya ku murna. Wallahi ban tunda nake ban taba ganin mutane yan rena hankali ba, ban taba ganin mutane ba wanda suka rena ma kansu wato hankali a karan kawunan su kamar wannan yan CEDEAO. Wallahi saboda Turawa da kuke ganin su, Allah ya ba su ƙwaƙwalwa amma bai ba su hankali ba. Domin ƙwaƙwalwa daban, hankali daban. Za ka iya ka samu ƙwaƙwalwa, Allah ya ma ƙwaƙwalwa, amma hankali sai wanda Allah ya datar da shi. Wa'annan mutanen abin da suka mana, kamar mutum ne ka ga mace ka ce za ka aurenta. To musulunci ya buɗe maka ƙofa cewa idan za ka auren mace, ka je ka bincika ka ga wannan macen wato tana da addini, tana da halaye na gari, to sai ka aure ta. To lokacin da muka je muka bincika, lokacin da ka je ka bincika ka ga macen nan ba ta da addini, ba ta da ɗabi'u na gari, sai ka ce ka hwasa. To sai iyayen yarinyar nan su taso su ce maka baka isa ka hwasa ba, da ƙarfin tsiya sai ka armi wannan yarinya. To abinda wannan 'yan renin hankalin kenan suka mana 'yan sai dai yawo, maciyatan banza, maciyatan wahi. Ubangiji Allah ka ƙara wargaza al'amarinku. Sannan kuma mun ji an ce wa'annan maciyatan wato 'yan ƙungiyar Turai wato sun turo mamu koko sun tado tawaga ta sojojinsu ƙwaya biyar. Wato shikenan sai hukumar mu ta dakatar da su. Ku daga ina kuke? Wai sun shigo Nijar. To kun ga maganganun da muke faɗa muku da kenan ko? Ku san da cewa Turawan nan renin da suka mamu ya fice tunaninku. Shi yasa mutanen nan dole sai mun ɗarma ɗamara, wato mun yaƙe su ko ta ƙarfin tsiya. Yanzu in ban da rena hankali, kawai ka ga mutum ya faɗo a cikin ka rihe gidanka ka sa mai ɗan kwaɗo, kawai ka ga mutum ya duro a cikin gidanka, ka tambaye shi ina zai tafiya, kawai sai ya nuna maka ainihin gidan shi ne. Abinda wa'annan Turawan su ma fitsararru kenan suka mana, amma ba laihin su ba ne ba, karnukan su na da wato su suka ɗora su akan wannan tarbiyyar tasu ta fitsara. Haka suke shigo ƙasashen mu, haka suke shigowa ƙasashen mu, wato ƙofa a buɗe, su shigo su yi abin da suke so, su ci karansu ba babbaka, wato su yi abin da suke so, su fita su tafiye su. To sai suka yi tsammanin da ne, saboda Allah ya riga ya ba su ƙwaƙwalwa wadda ba ta da hankali, sai suka taso suka taho gaba gadi, kawai sai suka shigo ƙasarmu. Shikenan sai muka kama su. Ina za ku tafi? A wasu shigo a ƙarya kuke, dole yanzu sai kun zo ku ansa, sai kun zo ku ansa mutane ba'asi. Me kuka zo yi? Maciyatan banza, maciyatan wahi. Mun ji daɗi da gwamnatin Nijar wato ta ce ma tawagar Turai su tattara ya nasu ya nasu su ƙara gaba. Mutane kawai ga su nan wurin suna rayuwa kamar ko da yake haka Allah ya ba da misalin ku. Allah ya ce ula'ika kal an'am Balhum adallu sabil, kai mutane ne wanda suke dabbobi. Kai Ubangiji ya ce kai wato dabbobi ma fi su fahimta. Wallahi Allah ya yi gaskiya. Maciyata, Allah ya ƙara wargaza al'amarin.
To wannan kenan, sai dai mu ce Allah shi kyauta, Allah kuma ya wuce mana gaba, ya mana jagora. Mai sauraro, in ba za ka manta ba, a ranar 28 ga watan Janairun nan da muke ciki shekarar 2024, ƙungiyar nan ta ECOWAS ta yi rashin Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso a cikin wannan ƙungiya ta, inda suka ba da umarnin ficewa ba tare da ɓata lokaci ba. A don haka ne dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta magantu ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu da ke shugabancin Najeriya, ya fito ya ce ba su samu sanarwar ficewar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da kuma Burkina Faso ba a hukumance daga ƙungiyar ECOWAS ɗin. Sun tsinci wannan batu ne dai a social media a gari, don haka ba su lamunci wannan ficewa ba, kuma suna da buƙatar ƙungiyar ta zauna tare da Malin, Jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso, domin suna da amfani a wannan ƙungiyar. Duk dai a batun Bola Ahmed Tinubu da ya yi martani akan cewar Jamhuriyar Nijar ɗin sun fice daga ƙungiyar ECOWAS ɗin. To a don haka ne dai da safe-safen nan dai Jamhuriyar Nijar ɗin ta fitar da takarda a hukumance ta sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda wannan lamari dai ya ƙara tabbatar da cewar Burkina Faso, Mali da kuma Jamhuriyar Nijar ɗin ba su da wani tunani akan su dawo ƙungiyar ECOWAS ɗin face su fice kawai ba tare da ɓata lokaci ba, inda wasu a ɓangare guda daga Jamhuriyar Nijar ɗin ke murna da kuma shewa akan wannan lamari, yayin da wasu suke ganin wannan lamari bai yi daɗi ba. Ala ayyi halin dai, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai kuma ya sa wannan mataki ya zamo nasara ga Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.